Batun sulhu tsakanin Kwankwaso da Ganduje ya fara yamutsa hazo, musamman ma a tsakanin magoya baya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Batun sulhu tsakanin Ganduje da Kwankwaso ya fara yamutsa hazo, musamman ma yadda ake mamakin yadda aka ji an fara magana akan taɓo batun sulhu a tsakanin ɓangarorin biyu. To sai dai kalaman da ke hitowa, musamman ma a yanzu, an ji cewa wato shi Ganduje ya fara magana cewa za a yi sulhu a tsakani, amma sai an gama shari'ar da ke faruwa a tsakanin Nasiru Yusuf Gawuna da Abba Kabir Yusuf. Wannan dai so mun taɓi ne da kuma bayanan da suka fara fitowa a yanzu. Wannan dai ya ɗaura kai sosai, yadda ake ganin cewa yanzu dai ana ganin tsamin dangantaka ya yi ƙamari a tsakanin jam'iyyar NNPP da APC, musamman ma a Kano. Wannan dai ya biyo bayan irin dambarwar da ake fuskanta a wannan lokaci. To sai dai abin da ya bada mamaki a wannan lokaci shine da aka ji batun sulhun su a wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai dai kuma babban batun da ya hito a yanzu shine yadda ake jin wato Ganduje ya tabbatar da cewa ko da za a yi sulhu, kuma akwai batun sulhu, kuma sannan za a yi sulhu a tsakani, amma sai dai an gama wannan shari'a da ke gaban alƙali, musamman ma wanda ake gabatarwa a kotun ƙoli. Abba Kabir Yusuf dai shine ya miƙa wannan ƙara tun bayan da ya nuna rashin amincewarsa. Wannan dai rashin amincewa da Abba Kabir Yusuf ya nuna ta biyo bayan dalilin abin da ya faru, musamman ma a waccan tsohuwar shari'a, inda yake ganin cewa ba a yi masa adalci ba. Shi yasa yake ganin cewa ya kamata ya ɗaukaka ƙara domin a yi masa kadinsa. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ya sa Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka ƙara, inda tun farko dai a kotun farko shine ya wanda aka kai ƙara, wanda kuma daga bisani ya bai yi nasara ba. Hasali kuma na biyu shine ya ɗauki, wato shine ya ɗauki wannan ƙara, inda ya miƙa ta a kotu na biyu, inda yake nuna rashin amincewarsa da hukuncin da aka yanke. Tuni dai ake magana akan cewa ya tabbatar da cewa bai yarda da wannan hukunci ba, shi yasa ma har ake magana cewa zai kai ta kotun gaba, wanda tuni ya kai ta a kotun wato ƙoli, inda tuni can ma a kotun ƙoli abin da ake jira a wannan lokaci shine ta yaya za a zo a ci nasarar da ake ganin cewa idan an yanke hukunci shi ya nasara. Sai dai har yanzu mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifar ba. Tuni wasu ma masu hasashe suke magana cewa abin da ya faru a kotun farko ya faru a kotu ta biyu, haka zalika ma a kotun ƙolin ma shine zai faru, domin kuwa Abba Kabir Yusuf ba shi da hujjojin da zai iya kare jam'iyyar APC. Wasu ma na kallon cewa Abba Kabir Yusuf ya samu kuskure sosai idan aka yi duba da irin yadda ya yi ma riƙonsa, wato ya ma shari'ar riƙon sakainar kashi, wanda ake ganin cewa sai daga bisani ya ɗauki shari'ar da muhimmanci, wanda kuma hakan shine ya bashi matsalolin da ake gani a wannan lokaci. Tuni dai ake ganin cewa Abba Kabir Yusuf, musamman ma na jam'iyyar NNPP a Kano, ana ganin cewa dai ya samu damuwa, domin ko wannan kujerar abin da ake kallo dole sai ya sauka akan wannan kujera, idan aka yi duba da irin yadda jam'iyyar APC ta kawo hujjojinta, wanda kuma shi har yanzu ya gaza kawo irin wa'innan hujjoji. To sai dai ana ganin cewa wannan dambarwa ta zo ƙarshe kenan idan aka yi duba da cewa an samu sulhu a tsakanin Ganduje da Kwankwaso. Sai dai kuma wasu suna ganin cewa ba abu ba ne mai yiwuwa. Tuni dai ɓangarorin biyu na jam'iyyar APC da jam'iyyar APDP da jam'iyyar NNPP ake ganin cewa sun yi fara yamutse, musamman ma wasu suna ganin abin da ba zai yiwu ba ne, musamman ma a wannan lokaci. Sai dai ana ganin cewa aka iya kawo ƙarshen wannan matsala. Abin dai jira a gani a wannan lokaci shine, shin ko wannan sulhun da ake magana a kai, shin ko zai iya tabbatuwa a kai? Tuni dai ake ganin cewa wannan tsamin dangantakar ya fara ƙamari. An san dai cewa Ganduje da Kwankwaso da dai an san cewa inuwa ɗaya ce suke sha, wanda wato shi mai girma Kwankwaso shine gwamnan jihar Kano a lokacin baya, wanda kuma shi Ganduje shine mataimakinsa. To amma sai dai tun bayan da Kwankwaso ya sauka, shi gashi tsakanin ɓangarorin biyu an raba gari, wanda har hakan ma ya sa yanzu adawar da ke faruwa, har da shi mawaƙi wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin waɗanda ake kallon cewa yanzu ana buga siyasar Kano da su. Ana dai kallon wannan dambarwa da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu abu ne wanda ake ganin cewa a wannan lokacin ba lallai ba ne ya ci ya cinye. Shin sai dai ana ganin cewa irin wannan ƙalubale da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu bai rasa nasaba da tsamin dangantakar siyasa da take faruwa. Sai dai wasu na ganin cewa wannan dalilin da yasa ake ganin cewa tsamin dangantakar na ƙara ƙamari, ana ganin cewa ba wai rigimar siyasa ba ce kaɗai a tsakanin ɓangarorin biyu. Idan aka yi duba da yadda kowa ya riƙe wannan wato dalilin Da kuma tsamin dangantakar da ke ƙara ƙamari a tsakanin ɓangarorin biyu. Ana dai ganin cewa babban ƙalubale ne yanzu a ce an samu wato tsamin dangantaka, musamman ma a tsakanin ɓangarorin biyu, domin kuwa hakan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin cewa idan har ba an samu fahimtar juna ba, to ba lallai ba ne a ce an kawo ci gaba, musamman ma a yankin, domin kuwa yanzu tsamin dangantakar siyasa shi ke ƙara dagula lissafi, musamman ma a jihar Kano, wanda wasu ke ganin cewa idan har ba a samu sulhu a tsakanin ɓangarorin biyu ba, hakan na iya kawo matsalolin da ba a taɓa tunani ba. Ana dai ganin cewa babban ƙalubale ne, kuma ya kamata a mai da hankali a kan shi domin a samu a shawo ƙarshen wannan matsalar rikicin siyasa da ke faruwa a Kano. Wannan dai na ɗaya daga cikin kiraye-kiraye da wasu ke yi, sai dai ana ganin cewa ba lokaci ɗaya ba ake ganin cewa aka iya kawo ƙarshen wannan dambarwa da ke faruwa, musamman ma a tsakanin Nasiru Yusuf Gawuna da Abba Kabir Yusuf, domin kuwa yanzu su ne tsamin dangantaka ake gani a ɓangarorin biyu na zahi. Sai dai ana ganin cewa duk wannan tsamin dangantakar bai rasa nasaba da tsakanin tsamin dangantakar da ke faruwa a tsakanin Kwankwaso da shi da Ganduje. Ganduje dai ya samu nasara a wannan lokaci, inda aka tabbatar da Ganduje a matsayin wato shugaban jam'iyya na APC, wanda kuma idan ba a manta ba, shi kan shi na wato mai girma Kwankwaso na ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi muƙamin shugaban jam'iyya a PDP, to sai dai kuma bai samu nasara ba a lokacin da aka gabatar da zaɓen, musamman ma a Kaduna, wanda aka tashi da rashin fahimtar juna, wanda aka yi yamutsi a wancan lokaci, wanda hakan ya sa shi kan shi wato Kwankwason bai samu nasarar komai ba. Hakan dai ya sa shi kan shi Kwankwason ya nemi abubuwa da dama, musamman ma a jam'iyyarsa ta PDP, sai dai bai yi nasara ba. Amma kuma in aka yi duba da ɓangaren Ganduje, akwai abubuwa da dama waɗanda bai ma neme su ba, amma kuma sannan yake nasara a kansu. Sai dai kuma a wannan lokaci shi kanshi Kwankwason shi ne ya nasara a kan Ganduje, duba da yadda ya karɓi Kano cikin salin alin ba tare da wata wahala ba. Sai dai kuma tun bayan da ya karɓi Kano, har yanzu ba a samu fahimtar juna ko zaman lafiya ga ɓangarorin biyu ba. Wannan dai ya biyo bayan abin da ya sa shi kan shi Gandujen ko kuma shi kan shi Kwankwaso ake ganin cewa wannan nasara da ya samu na ɗaya daga cikin abin da ya sa tsamin dangantaka ta yi ƙamari a tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai wannan sulhu da ake ta magana, ana mamakin yadda aka ji batun sulhu tun yanzu ya shigo a tsakanin Ganduje da shi da Kwankwaso. Sai dai wasu na ganin cewa idan har za a samu wannan sulhu, to lallai kam za a samu ci gaban da ake buƙata, musamman ma a jihar Kano. Wannan dai tsamin dangantaka da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu na jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC, musamman ma a Kano, ana ganin a arewacin Najeriya ba ko ina ba ne ake samun tsamin irin wannan dangantaka ta siyasa. Amma dai ana ganin cewa shi kanshi Kwankwaso, idan har aka samu wannan sulhu tsakanin shi da Ganduje, hakan ka iya kawo ma wato jihar Kano ci gaban da ba a taɓa tunani ba. Ana dai ganin cewa Abba Kabir Yusuf a wannan kujera tashi, kamar yadda wasu ke magana, ana cewa ya tafi. Tuni dai wasu ke ganin cewa tabbas shi kanshi Abba Kabir Yusuf ɗin, idan da zai faɗi gaskiya, shi kanshi ya san ya tafi. To amma sai dai magana ce ta shari'a, kuma mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifar ba. Shi yasa wasu ke ganin cewa ba su amince da irin waɗannan kalamai da wasu ke faɗi ba, musamman dai wannan dambarwa, musamman ma da ɓangaren wannan sulhu da ake ganin zai faru. Shi ne ake ganin cewa ana yin mamaki, kuma sannan abu ne wanda ake ganin cewa ba mai yiwuwa ba, domin kuwa an shashsha ƙoƙarin a sulhunta ɓangarorin biyu, musamman ma na ɓangaren jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP, amma hakan ta ci tura, wanda ake ganin cewa duk abubuwan da ke faruwa a tsakanin Ganduje ne da shi da Kwankwason. Sai dai kuma wasu na ganin cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso abin da yake samun mashi ƙalubale, kuma har yanzu bai yin nasara, musamman ma akan Ganduje, wanda shi ana kallon cewa shi ko menene zai gabatar, so yake a ce shi ne gaba, ba wai shi ne koma baya ba, musamman ma dai shi bai yarda da ubangida ba. Sai dai kuma ana kallon cewa shi Ganduje ya yarda da tafiyar ubangida, shi yasa yake samun nasara. Wasu na ma alaƙanta cewa Ahmad Bola Tinubu na ɗaya daga cikin waɗanda idan aka duba lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, shi kanshi sai da ya yi biyayya, amma kuma sannan ya samu nasara daga baya har ya zama shugaban ƙasar Najeriya. To shi yasa wasu ke kallon cewa shi kanshi Kwankwaso ya kamata a ce yana yin biyayya a kowane ɓangare. Ba zai yiwu ba a ce ko da yaushe kai ne shugaba, dole sai an samu ɓangarorin da ba kai ba ne ke shugabanci. To yanzu dai abin jira a gani shine, shin ko wannan magana da ake cewa ta dambarwa, musamman ma ta ɓangaren sulhu tsakanin Kwankwaso da Ganduje, Shin ko abu ne mai yiwuwa a wannan lokaci? Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking.